Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Manisa School cikin sabon wani darasin English. Yau za mu yi magana ne akan sabon topic, shi ne sentence. A darussan da muka yi a baya mun yi magana akan wasu daga cikin part of speech, mun yi magana akan noun, mun yi magana akan verb. Yau za mu yi amfani da ilimin da muka samu a baya wurin yin magana ko kuma wurin gina magana, ma'ana jimla. Idan aka ce sentence a Turanci ana nufin jimla. A English kafin mu fahimci mene ne sentence ko kuma mu iya yin sentence da kanmu, muna buƙatar mu san wasu abubuwa ƙanana ko kuma in ce abubuwan da suke haɗuwa su yi jimla. Wani lokaci ana ɗaukan su a ce kaman wani ɓangare ne na jimla. Kamar misali in muka ɗauki na farko, akwai abin da ake ce mishi clause, sannan akwai abin da ake ce mishi phrase. Idan ka san wa'innan za ka fahimci ko kuma za ka iya haɗa jimla. To amma mene ne wannan yake nufi, mene ne wannan ma yake nufi? Shi clause yana nufin magana ne da aka faɗa wanda akwai aiki a cikin maganar. Misali ka yi magana ne amma maganarka na ɗauke da umurni, so wannan za mu ce yana ƙarƙashin clause. Shi kuma phrase aiki ne wanda ba ya ɗauke da umurni. Idan na ce umurni, kamar akwai verb daga cikin maganar. So a ciki yin bayanin clause ka ga na bayyana abu guda kusan in ce uku. Na farko akwai aiki, shi ne verb, sannan na biyu akwai kuma object, ma'ana wanda ya yi aikin. So wani lokaci ko kuma in ce ana haɗawa da subject, waɗannan suna haɗuwa ne su yi abun da ake gaya mishi clause. Shi da kanshi shi jimla, ma'ana sentence, ya dogara ne akan waɗannan abubuwa, ma'ana ya dogara ne akan verb, sannan kuma ya dogara ne akan object da kuma subject, ko kuma in ce za ka fara da subject sai verb sannan object. Waɗannan abubuwan dole a same su idan ana so a yi magana akan sentence ko kuma in kana ba da example na sentence. To in dai sentence ya ɗauki wa'innan abubuwan duka kuma clause ma ya ɗauki waɗannan abubuwan duka, meye bambanci tsakanin subject da kuma clause in haka ne? So clause yana nufin wani ɓangare ne na jimla wanda yakan iya isar da wani saƙo ko kuma wanda yake ɗauke da aiki. Shi kuma sentence cikakken magana ne ko kuma in ce cikakkiyar jimla. Misali idan zan baka example na clause, sai in ce I went to store ko kuma I went to the store, ma'ana na je shagon. Bari in ɗauki example na clause a nan, in ce I went to the store. Idan aka ce store ana nufin shago. So I went, went ɗin nan kalmar go ce, amma yanzu da yake an riga an aikata tafiyar sai mu ce went. So I went to the store, ma'ana na je shagon. Me ya kawo shagon a nan? Don mun sa the, muka ce the na nufin abun da aka yi magana a baya ko kuma wani sanannen magana. So I went to the store jimla ce, amma ba ta ɗauke da cikakkiyar ma'ana. Ma'ana a nan yanzu haka kana da tambaya, misali wane shago ko kuma a ina, yaushe, me ya sa? Duka waɗannan tambayoyi ne da za ka iya yi wanda jimlar nan ba ta baka su ba. Wannan jimla ce, ta cika jimla dalili da kana da subject a nan, Sannan kana da verb a nan, sannan object namu kuma shi ne wannan. So wannan ƙa'idan sentence ne, ma'ana ƙa'idan jimla ne, domin mun samu subject, mun samu verb, mun samu kuma object. Subject, verb da kuma object. Wannan ya sa lallai wannan jimlar ta bayyana a matsayin sentence. To amma ba za ta zama sentence ɗin kai tsaye ba, sai mu sa ta a ɓangaren da ake kiran su clause, dalili da wannan jimlar ba ta ɗauke da cikakkiyar ma'anar tambayoyin da na mana bayani a baya. To, bari in ƙara ba mu misali, kamar yanzu in ce because I needed milk, because I needed milk, dalili da ina buƙatan ko kuma na buƙaci madara. Because dalili da I ni needed na buƙaci kenan, milk madara. Wannan jimla ce ita ma mai zaman kanta, ba zan ce mai zaman kanta ba, jimla ce wacce ba ta cika ba. Me ya sa? Ba ta ɗauke da wasu ma'anoni. Me ya sa? Wane irin ma'ana? Shi ne kaman ana faɗan dalilin wani abu ne a nan. Because I needed milk, ma'ana I went to the store because I needed milk. I went to the store a matsayin jimla ba ta ƙarasa cika ba, sai ka zo ka ƙarasa shi da because I needed milk. Wannan clause ne, wannan ma clause ne. Wannan clause ɗin ya dogara da kanshi domacin yana ɗan shi ne wanda babba ya kawo wannan ma. Ma'ana na je shagon domacin ina son madara. To na je shagon da kuma domacin ina son madara, wanne ne jimla mafi amfani a nan? Ka ga sai ka sa ka je shago ne tukuna ma, sannan kuma ka zo ka ce ga dalilin zuwanka shagon. So kana ba da bayanin dalilin zuwanka shagon, ka ga ashe zuwanka shagon shi ne babba, shi ya sa ake gaya mishi independent clause. Shi irin waɗannan jimloli ɗin, in ce jimloli amma clause za mu iya ce musu. So ka ga wannan shi ne bayanin farko. I went to the store, na je shagon, because I needed milk, dalili da ina son madara. To, faɗan shi gaba ɗaya haka ka yi sentence, faɗan ɗaɗɗayan waɗannan kuma ka kira abun da ake ce masa clause. Ina fatan mun fahimci mene ne ake nufi da clause yanzu. Idan har ka fahimta ɗin, ka gaya mana a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ka ba da aƙalla clause ɗin da kake gani guda biyu wanda sun cika ko kuma sun isa da wa'innan ƙa'idojin. To, yanzu mun gane mene ne ma'anar clause, mun gane sentence, ma'ana mun yi amfani da wannan clause ɗin mun yi bayanin ma mene ne sentence. Muka ce a nan clause na iya ɗaukan wa'innan ɗaɗɗaya, amma idan kana so ka yi cikakken sentence, to ka ba da bayanin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, ko kuma ka haɗa su gaba ɗaya, za su ba ka asalin abun da ake ce masa sentence, ko kuma mu ce complete sentence. Wani lokaci a ce mishi compound sentence because yana haɗe da wasu abubuwan daban. To, yanzu me ya rage mini? Haba, saura phrase kawai. So idan ina so ka fahimci mene ne phrase, shi ne phrase na nufin wasu irin kalamai ko kuma wasu irin jimloli gajeru waɗanda ba sa ɗauke da aiki a ciki, wataƙila ƙarin bayani suke wa wasu abubuwan ko kuma wasu nouns ɗin. Misali, idan na zo na ce maka the big red car, the big red car, ma'ana Babban jar mota. Wannan me nake nufi babbar jar mota? To me ta yi motar? Babu aiki ko kuma in ce babu umurni a cikin wannan jimla. Har kullum ina ƙoƙarin in kwatanta mana mene ne verb, zan iya sa mana kalmar umurni, ma'ana ita ce jimla ko kuma ita ce kalma da in an sa ta a cikin jimla na nufin aikin da wannan ake bayani a cikin jimlar gaba ɗaya. Kamar yadda muke ta bayani a nan, I went to store, ma'ana na je store. Zuwanka store ɗin shi ne aikin, zuwa shi ne aiki, store sunan wuri ne, I ɗin kuma I ma'ana kai, went ɗin kaɗai shi ne zuwan. So nan the big red car, wannan babban ko kuma in ce babbar jar mota, a nan kawai ka siffanta mota ne. Wannan siffanta mota da ka yi, ka ga mu a wurinmu sai mu ce ai sentence kai, tunda muka ce sentence is combination of two or more words. Misali wannan da wannan da wannan da wannan a haɗe. So sai mu ce kai ka yi sentence, amma ana gaya wannan phrase. Wane irin phrase? Ana gaya mishi noun phrase. Me ya sa? Wannan phrase naka ɗin ko kuma abun da aka yi bayani a nan gaba ɗaya yana magana ne akan wannan kalma ta mota. Kalmar nan kuma, ma'ana duk wannan maganganun da aka yi a nan ana ɗora shi ne akan wannan kalma car. To don haka wannan ya sa ya zama aka kira wannan jimla ko kuma mu ce phrase yanzu, tunda kai ka gane yanzu wannan abun ba za mu ce mishi jimla kai tsaye ba. Yana aiki ne a ƙarƙashin noun ko kuma ya yi aiki ne akan noun. So bari mu ƙara ganin wani misali a gaba. Misali a gaba da za mu gani shi ne inda shi wannan phrase ɗin ya yi aiki akan adjective. Ba mu yi bayani akan adjective ba a darussan farkon nan, amma a darussanmu daɗaɗɗu mun yi bayani akan adjective. So adjective a taƙaice yana nufin siffatau, ma'ana wasu kalamai ne da suke nuna siffar abu. Misali kamar wannan kalma ja siffa ce, ma'ana nau'i ne na kala, wannan kuma nau'i ne ko kuma siffa ne na girma. So wa'innan kalaman ana gaya musu adjective. So idan muka samu wasu kalamai da yawa aka zo aka haɗa su, suka zo suka yi aiki akan wata kalmar da take adjective, sai mu kira wannan gaba ɗaya a matsayin phrase ne amma na adjective, sai ka ji ana gaya mishi adjective phrase, ko kuma wani lokaci a ce adjectival, ko ya ake kiran shi ne na manta. So phrase ya yi aiki akan adjective ne. To ga nan misalin a nan: very happy, very happy, very happy. In aka ce maka very happy, mu wannan dole mu ɗauke shi a matsayin jimla da mutum aka ce sentence is a group of two or more words. So yanzu mun samu two or more ɗin, mun samu two da ake da buƙata. So wannan very ya yi aiki ne akan kalmar happy. Happy na nufin farin ciki. Idan muka ce ya yake? Yana farin ciki, to ka yi ƙoƙarin bayyana ya yanayin mutumin yake, sai ka bayyana shi a matsayin yana farin ciki. To wannan farin ciki ɗin adjective ne, don haka very ya yi aiki akan adjective, yanzu sai mu kira shi a matsayin adjective phrase. Dukan nan sai mu ɗauke su sun yi aiki a matsayin siffatau ne. Allah sa muna ganewa. In har kana ganewa, ka ɗan ba mu misalin wani daga cikin jimlar da za ka iya bayarwa a kanka cikin comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Hakan zai taimaka ya ƙara nuna maka. Misali yanzu haka kana ganin abun kamar da sauƙi, kana fara gwadawa za ka gane ok, ashe akwai abun da nake buƙatar in ƙara dubawa. So wurin dubawan kuma za ka gane, ka ga za ka ƙaru sosai, kuma ƙaruwar za ta zama da tasiri fiye da ba ka yi ba. Shi wannan phrase ɗin ba wai ya tsaya iyakan nan ba ne, yana aiki akan yawancin sauran abubuwan. Kamar misali zai zo ya maka aiki akan verb da kanshi. Kamar misali suka ce akwai running quickly, running quickly, ma'ana gudu da sauri. Gudu da sauri baya ce maka ka gudu, Ba fa ina nufin ka gudu da sauri ba ne, a'a, ina nufin gudu da sauri kawai, ma'ana gudu da sauri. Wannan baya bayani akan ka yi gudu ko kuma ka yi wani abu. Ma'ana yana ƙoƙari ya maka bayanin wannan kalma ta running ɗin nan ana yin shi da gudu. To shi kenan, sai ya? Ma'ana ana ƙoƙarin a nuna ya ake gudun. Wannan kalma adverb ce, amma ta yi aikin ne akan wannan kalma na running ɗin. Misali, wannan kalma adverb ce, sai ta zo ta yi aiki a kan wannan kalmar happy, ma'ana adjective. So abin da za ka lura da shi shi ne wace kalma ce, sannan kuma wa aka yi wa aikin. Running shi ne asalin kalma a nan, quickly kuma ya yi aikin nuna maka yadda aka yi wannan running ɗin ne. So don haka sai mu ɗauki shi running ɗin a matsayin kalmar da ake ƙoƙarin gyarawa. Wannan kusan in ce gabatarwa ne ga kalamai, ko kuma in ce waɗannan kalamai na sentence, clause da kuma phrase. In har kana fahimtar waɗannan darussa ɗin, muna so mu gane hakan ta hanyar yi mana liking, ka yi comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ka yi tambayan da kake so ko ka ba da example da kake so, sannan kuma ka yi subscribing in da ba ka yi ba. Sharing har yanzu zai taimaka wasu su samu darussanmu, ta hanyar haka ne mu za mu yi growing a YouTube. Mun gode sosai, fatan mun ji daɗin wannan darasi ɗin, sai mun sake haɗuwa a cikin wasu darussa na gaba da za mu ba da bayani akan waɗannan. Kusan yau in ce mun yi gabatarwa ne akan waɗannan kalamai ɗin da muke gani guda uku, fatan mun gane. Mun bar ku lafiya. Har kullum My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi, kuma Allah sa kowa ya samu abin da yake so.